Ɗabi'unsu da namu ya sha bambam? To Allah bai gaya mana cewa imani ma sai kun irin nasa Allah zai karɓa ba? Kuma ku ji ba? Imani ma Allah ba zai karɓa ba sai imanin ku ya zama irin nasu. Ku duba Suratul Baqara. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, sai ce faqad ihtadaw. Fa in amanu, idan duniya, mutanen duniya gaba ɗaya sun yi imani da misli ma amantum bihi, da irin abin da kuka yi imani da shi, irin abin da kuka yi imani da shi ku sabon manzon Allah, faqad ihtadaw, to su ma sun shiryu. Ashe kaga shiriya ma ba za ka yi ba sai imanin ka zama irin nasu. Sannan suna da gudunmawar da suke bayarwa don tabbatuwar musulunci ko ba su da shi? Ko ko su kawai sai dai hidiman gida su ci sikwancin su?
Na tsakiya ne.
Na'am, idan mata suna da gudunmawa da suke badawa wajen tabbatuwar musulunci, ina take? Ubangiji subhanahu wata'ala duk irin hukuncin da ya ba wa maza, shi Allah ya ba wa mata. Duk inda ka ji hukuncin Allah ya ba wa maza, to iri ɗaya da hukuncin mata, ba da bambanci. Misali, Allah madaukakin sarki da yana magana yana cewa wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ba ka ce ba sai ce zalika azka lakum. Yace ya Rasulullah, ka faɗa wa mu'minai maza yaghuddu min absarihim, su rage kallon su daga kallon matan da ba nasu ba, su rinka rage wato ainihin ganin su. Sannan wa yahfazu furujahum, kuma su tsare farjojin su. Sai ce zalika azka lahum, wannan shine abin da ya musu tsarki a gare su. Ba wani shi ba Allah ya ga wa annabi ya ce ka ga wa maza ba, sai ce to ga ma mata ma. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, sai ma ya ƙara musu su kuma wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wa yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikwanihinna aw bani ikwanihinna aw bani akawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw ittabi'ina ghayri ulil irbati min ar-rijali aw at-tifli alladhina lam yadhharu ala awrati an-nisa wa la yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin. Sai ya ce wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Idan kun lura, kamar ma umarnin da Allah ya ba matan ya fi na mazan yawa ko? Amma ne da ya ce wa kullil mu'minati, ka faɗa wa mummunai mata. Can ce ga mummunai wa maza ko? Don ko sai ce ga mummunai ne. Okay, ashe akwai masu imani a cikin mata? Ashe akwai masu imani a cikin mata kamar yadda akwai masu imani a cikin maza. Shi yasa da Allah ce a gaya wa mu'minai maza, sai ce to su mu'minai mata a gaya musu. A gaya musu mene? Yaghdudna min absarihinna, su ma su rinka rage kallon su daga mazajen da ba nasu ba. Wa yahfazuna furujahunna, kuma su ma su tsare farjojin su. To sai ce wala yubdina zinatahunna, su kuma mata kar su bayyana adon su. Ba a so ki kwalliya kuma ki bayyana kwalliyar, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana da kanshi, ba ke kika bayyana shi ba, kamar fuska da abin da ya shafi tafukan hannaye. Ina ba ta an gane da kyau. Misali, Allah madaukakin sarki ce kar kuma su bayyana adon su sai da mazajen su. Kenan wa ki bayyana wa kwalliya? Miji ne. Eh, aw aba'ihin da ko iyaye. An gane, iyaye ya halatta ki bayyana musu kwalliya don su gyara, don su gane cewa lalle wato ke samu wurin zama.
An gane da kyau, kina cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Haka da Allah ya rubuta zama da samu jinsi nau'i 13 wanda su ne ya kamata su ga kwalliyanki. An gane da kyau, akwai miji, akwai iyaye, akwai ƴaƴan miji. An gane, wanda ba kike haifa ba, ƴaƴan miji ma ya halatta su ga kwalliyanki dan ke uwarsu ce. An gane da kyau, akwai ƴan uwanki wajen, akwai ƴaƴan ƴan uwan dan su bayan ki, akwai ƴan uwanki mata, akwai ƴaƴansu. An gane da kyau ai. Haka Allah ya maɗaukaki sarki ta jerawa har ya je kan sai kuma yara ƙanana wanda su kuma ba su san me ake cewa ya mace ba. Ina fata an gane. To kenan kun ga irin dokokin da Allah ba wa maza, shi Allah madaukakin sarki shi wa matan. Shi yasa da ya zo cikin suratul Saba ko sai ce ya nisa annabi, ya fara kiran matan annabi dan su ne jagorori. Ba su ne jagorori ba? Yadda annabi shi ne jagoran mu, matansa kuma su ne ne. Ya annabi mutan ayoyin ran nan ba kan musulmi ne. A cikin sura yake cewa innal muslimina, sai ce ne Wal muslimat.
wal muslimat. Wal mu'min.
Lalle musulmai maza, sai ce musulmai wal mu'minina wal mu'minati. Ya ce mu'minai mata maza, sai ce mu'minai mata. Wal qanitina wal qanitati, masu ƙasƙantar da kai ga Allah maza, sai ce kuma da masu ƙasƙantar da kai ga Allah mata. Wasadiqina wasadiqati, da masu gaskiya maza, sai ce ne da masu gaskiya mata. Ashe duk wata siffa ta nagarta da ɗan namiji ke da shi, ashe mata masu da irin wannan. An gane ko? والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات. Kun gani? Da masu azumi maza da masu azumi mata. Wal hafizina furujahum wal hafizati, da masu tsare farjojin su maza da kuma masu tsare farjojin su mata.
والذاكرين.
والذاكرين الله كثيرا والذاكرات, da masu zikirin Allah da yawa maza da masu zikirin Allah da yawa mata. Eh, sai ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tattalin wata irin gafara da wani irin lada mai girma. Ina fata an gane da kyau. A wannan yanayi da zamanin da muke ciki, tunda Allah ya kawo mana wata fitina ta jarrabawa, za a zo a kora a firgita maza, sai a kwashe matan. Yanzu ya kamata kawai ki yanzu ce ne kawai ki tsaya ta saki a gaba ta firgi. Me yake jin tsoro? To in kin je sai kin tsira can da zaki kin samu da za miki, kin san cin mutuncin da za miki in an kai ki can, kina da wani? In sun kashe ki a can, waye sani dan da Ubangiji subhanahu ta'ala. To da a kashe ki a can da a kashe shi a cikin gatan ki ba. Wai ya kamata ita mace ita ma kawai a ta gaba kawai da ta tafiya tinkin tinkin, a ji a sa ta mota ta tafi, ba sai za ji ta ba. Kai, a san bai kamata ba. Wani mutuwa ne kuke tsoro, kuma sai kun mutu. Wa man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi ta'addadat al-asbab wal maut wahid. Saboda haka maganar tsoro ku cire shi a zuciyarku, lokacin ya riga ya wuce. Duk wanda ya kuskure ta ko gidanki inda ta ɓarya a kusa, shimfiɗa ne kawai. Ko zai kashe ki, kima ki ne ki kashe shi. In ya so in kin kashe shi, ɗan uwan shi su kashe ki. Ina ba ta an gane da kyau.
Inda sauran kwana kira.
A ce mana gashi kin kashe shi, wallahi tallahi ya fi mana alkhairi saboda a ce an tafi da ki. Ina ba ta an gane da kyau.
Yanzu wannan da
Saboda haka muna da buƙatar da kakkiyar zuciya da imani na gaskiya.
Bari.
Akwai wulaƙanci da cin mutunci.
Ana ɗaukan ka.
Akwai matan da ake shirya da ita, suna duka ta kawo kuɗi, sai ku kawo kuɗi. Suna duka ta, ko na dawo mutuwa zan yi, sai riga sun yi. Ko kun kawo kuɗin, wallahi ko na dawo mutuwa zan yi. Sai riga sun yi, sai riga sun yi illa, ku ƙyale ni kawai. Ina ba ta an gane ki.
So mutuwa ake jin tsoro ko ba a san rabuwa da ni? To ai ko an dawo da ni ma, ni na tabbatar da zan daɗi ba, domin wallahi sun riga sun min illa. So suka shiga wani dukanta, ta ce a kawo kuɗi, ta ce kar ku kawo, kar ku kawo, ku bari kawai su kashe ni. To wallahi ko na dawo mutuwa zan yi. Ko mutum ne ake zuwa a je a biya kuɗin ma, in an biya ba su kashe su. To da wannan muna so mu nuna muku cewa shi musulmi baya tsoron mutuwa. Abin da za mu yi shine mu gyara alaƙar mu da Allah. Ina ba ta an gane kyau. Ya zama duk lokacin da mutuwa za ta zo, ya zama kai, ya zama tsakaninka da Allah ba wani damuwa. Kun gane kuwa? Ba ku gane abin da nake nufi ba ko? Shin mata magabata haka suka yi? Maza abin da muke adamu, abin da muke ta faɗa kenan, kawai ba ta saka gaba saboda akwai bindiga a shi, bindigan da kai ma an kai wani kugo ji Allah ya taimake ka kada ki makogoron shi, Allah zai iya dawo da bindigan hannunka ne kaki.
Malam Manu, akwai da ba cakume shi.
Wai ba tsoron mutum?
Har suna yi.
Ran nan suna da shi ƙwaya ɗaya ne, mu wani mu guda ne ɗaya ne. Kuma kai idan ka mutu don kare kanka ko kare iyalanka ko ahalinka, shahada kai. Ina ba ta an gane da kyau. So ko da haka ne su ba Wuta za su tafi.
wuta.
Saboda haka muna so mu jaddada muku cewa maganar tsoro ku cire ta, zamani ya riga ya canja mana. Ina da gane abin da nake nufi ba. Da muna cikin aminci, muna cikin kwanciyar hankali. To yanzu tun da Allah ya canja abin ya cikin jarabawa, to sai mu rungumi kaddara da. Shi yasa shekaran jiya wani abu ya faru, amma mutane sun bani sha'awa ƙwarai da gaske, sun karɓa wasiyar da muke ga musu.
Ka daina wannan ɗin ta.
Wani yaro ya ɗauko mai mashin daga Hamdugwa ya taho, yana zuwa suka aka tsare shi, ya ki tsayawa, suka jefa mishi wannan benci, ya tsallake ya hau ya wuce. Shi na yaro yana ihu ɓarawo shekaran jiya. Kafin ka ce me, mutane sun raba titi, kowa ya fito, sama da mutum 200. Tun da ya riga ya tabbatar da cewa zai mutu, yana sai kulle kan mashin ɗin kawai ya tsallake gudu, saboda ai ba zai iya fita garin ba, saboda an riga an kulle kwata ko ina.
Duk Ahmad, zauna ne kawai.
Amin.
Muka zuwa ba zan soke ka ba.
Ya gudu. Allah madaukake ya sa kwanci da sauran kwana ko, amma kun san da
An gari.
Amma a ka'idar rayuwa, duk lokacin da al'umma take cikin wannan tafiyar, ba ka shiga da aka tsaye sai ya tsaya. A'a, ni ɗan gidan wani ne, ina da kyau wannan da ka ɗauko bawa, daga ina ka ɗauko shi? Shi ko shi ni ɗan gidan wani ne, to mu je a kai shi gidansu. Ko ba gaba idan an tabbatar ɗan garin ne, in ba ɗan garin ba ne ba, uban ne ya kawo shi garin nan a wannan garin. Na ba ta sai haka wannan gudu dai aka ɗauki mashin aka kai shi wurin, aka kama jami'ar suka tafi da mashin. Almuhim dai ku gane, idan ma harbin ne za a kai matsayin da wallahi tallahi za ka harbi wani wani duka a guje, ba mutuwa ba ce? Akwai wanda sai ya haure ta. Saboda haka maganar tsoro babu. Duk wanda ya haure mutu ya wuce, wallahi a wuce lokaci da kin ji motsin mutum ki daka mar tsakai wai wannan na wata an gani, eh, haka ya kamata. Abin da ya kawo ka gidana da dare, na wata an gani ki, na wata an gani. Kuma ka ki gane cewa tun da ya ga ya hanyo to ɗayan biyu ne, ko dai ya tafi da ke ko kuma a yi wanda za a yi.
Malam, wane ya taɓa mutuwa kwanan shi bai ƙare ba?
An gane kyau? Kuma Allah shi yake ma kana nafsin an ta muta. A ba ku da ce ba. Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Haka Allah ce, babu wata rai da za ta mutu illa bi iznillahi, sai da izinin Allah, kuma da izinin Allah ma sai ta cimma kitaban muajjala, sai ta cimma lokacin da aka sa mata. Sai ta cimma ne? Sai ta cimma lokacin da aka sa mata za ta bar duniya, wallahi tallahi. Sannan fa na ba ku labarin wani mutum, ina jin matarsa ce, an yi aure shi, irin mai yawan jin BBC ɗin nan.
Ya an dawo sallah asuba, ya ɗaga area, ina jin labaru, ta zaga ta fafa mai wuƙa a ciki. Sai Allah ya taimake shi, nan take ya faɗi yana yin. To uwarsa ta ga abin da ya faru, ta sa ihu kuma an kashe mata miji. Da aka zo kotu cewa a ba wanda ya kashe miki miji, a gaba na ayi abin ki kashe abin ki ci an kashe miki miji. Amma ku gane, aka zo nan da shi duk inda laji sun kita kwai, sai aka tafi da shi Zaria wajen manyan daktoci. Suna zuwa, saifin shi da aka yanka, wanda suka yake ce ta kai girman nan, wanda aka yanke a jikin saifin shi wanda ta yanka, sai da aka cire ta gaba ɗaya. Haka ya ce haka aka farke shi gaba ɗayan shi, aka buɗe shi, a jona nan a ɗinke nan, a jona nan a gyara nan, a jona nan a gyara nan. Ko samu mamaki, yana rayuwa yanzu, wallahi ya tashi.
Kwana bai ƙare ba.
Kwana shi ne ba bai ƙare ba. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Ku gane, duk wuya domin tsiwa Allah sai kwanan mutum ya ƙare sannan zai mutu. Ko gane amfani da wannan namun mu karanta muku tarihin mata magabata, za ku yi da ba kawai zuwa ce ku so mu tafi ki kama hanya ba ne. A ai da kin ji wani motsi ki gane ba, ki ɗauko ta ɓanji kawai ki haka, ki koma bakin ƙofa kawai ki ja shi shigo. Ba wa gane da ke. Kin san dai inda da kuma in ya tashi za a samu ko saboda ka dukan da zaki mai duka ne irin wanda an fa zube to ya tafi kenan. Kun gane kuwa? Saboda haka
Shi wancan ɗin ba ku sa
irin wani training din yanzu muke so mu ba wa kanmu.
Ba ku sa shi a nan ba.
Ha, ke ba wannan mahallin shayi ne mu wannan mahallin cewa ne kai mutum da zai mutu sai kwanan shi ya kare. Yanzu abin da muke buƙata shi ne muna so mu gane mu fa mutane ne masu yanci. Kun gane ko? So da lokacin da kana rayuwa a inda kake rayuwa ba ka da garanti akan rayuwarka. Wani zai iya zuwa ya hauro katanga ya shiga gidanka ya kece alfarma ka, kece alfarmar iyalinka, ba dalilin da zai sa kai kuma kana saurarawa. Na ba ta kun gane da kyau. Saboda haka kowa ya shirin ko ta kwana, ko da mace ko namiji, wannan shi ne tsarin. Na ba ta gane. Saboda haka wani magana a'a, an wuce wurin, kusan an wuce wannan.
Malam.
Kina jin motsi ki da kamar tsawa.
Malam. Iya.
Ya iya samun sanduna, ai ba sanda ake magana ba, kota ake magana kurma ko ta ƙarya ko ta da ba ruda ba ko ta da ba ba da ba ruda ba. Da haka idan ki zo hannu za ki sa, kin san dan ya tashi da matsala ko?
Malam, mu ga musu matan da suka gabata wani ta ga yajin shi.
Allah ya shirye da mu. Bari ku yi mata magabata yadda suke. Bari mu karanta muku kisar Safiya ammatu Rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Safiya ƴar uwan mahaifin manzon Allah ne. Saboda haka tana cikin sahabiya ce kuma Ahlul Bait ce. Ina fata an gane da kyau. Malam yake ba da labari ko kuma lokacin da Allah sallama Allah ya sauka mishi da an bi ashira ta kalaqrabi, kai gargaɗi wa ɗan uwanka makusanta. Qama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya tashi, fa qala, sai ce: ya Fatimatu bintu Muhammadin.
Sallallahu alaihi
Ya ke Fatima ɗan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ko? Salini min mali ma shi ci, duk abin da kike so a cikin dukiya na ki tambaye ni zan maki. Saboda haka an kiri nafsaki minan nar, nafsaki minan nar, ki kare kanki daga azabar Allah, ki kare kanki daga azabar Allah. Idan baki yi abin da aka iya dace ba, baki yi wa Allah da'a ba, baki bi mahaifinki ba, la ughni anki min Allah shay'a. Idan aka ji lahira ba abin da zai iya miki, ba zai iya miki komai a gaban Allah ran tashin kiyama in dai baki abin da ya dace ba. Sai ya ce yana tafiya family family har yanzu kan Safiya, ya ce: ya Safiyatu bintu Abdul Muttalib, ya ke Safiya Abdul Muttalib, ammatu Rasulillah, 'yar uwan mahaifin manzon Allah sallama, Ke ma anqidhi nafsaki minan nar, ki fa kare kanki daga azabar Allah.
Sallallahu
Ke da ba za ki na kanki gata, ki kare kanki daga azabar Allah. Bar tunanin cewa ɗanki annabin Allah ne. An gane da kyau? Idan baki yi abin da ya dace ba, in an je lahira, la ugni anki min Allah shay'a, ba abin da zai iya miki. Ina fata an gane da kyau. Kenan wannan matan tana daga cikin wato ainihin makusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda manzon Allah ke ji da su. Ga ta yar uwan mahaifinsa ko musulma. Malai ce kanat yawmul khandaq, ta kasance ranar Khandaq. Ranar Khandaq, ko ka ce al-Khandaq ko ka ce al-Ahzab. Bayan an yi yaƙin Badar, an yi Uhudu, to sai kafirai suka yi shawara, bai kamata a bar wani musulmi na yawo a bayan ƙasa ba. Kun ji shawarar da suka yi? Kwata-kwata bai dace a ce an bar wani musulmi yana yawo a bayan ƙasa ba. Ina ji ba ku gane shawaran ba. Sun riga sun yi shawara gaba ɗaya, kafiran duniya da Yahudawa da Kiristoci da masu bautar da duk kafiran duniya da mushrikan Larabawa, sun yi matsaya cewa ya dole sai sun karar da musulmai gaba ɗaya a duniya. A ina ne kwatan musulmai? Madina ce. Kun gane da kyau? Sai suka gayyaci kafirai na ko'ina a faɗin duniya domin su je su tunkari garin Madina kawai a karar da musulmai duka a huta, tunda kowa ya yarda cewa su musulmai ne matsalarsu. Kun gane ko? To me zai hana karar da su tunda mun fi su yawa? Aka yi wannan, suka yi gayya, suka tunkari Madina. Labari ya zo a ƙurarren lokaci cewa ga kafirai sun yi gangan ku za su kawo hari. Manzo Allah ya tara sahabbai, ya ce musu, ya zamu da kafiran duniya in taro? Sai riga sun yi matsaya, sun riga sun yi shawara. Ya ya kamata mu yi? Za mu gudu ne mu bar garin mu? Za mu gudu ne mu bar musu matan mu? To za mu bari ya kawai suka kashe mu? Ya ya kamata mu yi? Tunda Allah madaukakin sarki ya ce mishi wa shawiru fil amr, kai shawara da sabon ka cikin al'amari, fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. In ka riga ka yanke hukunci, sai ka dogara ga Allah. Manzo da tare sabbin shawara, Salman al-Farisi ya ce, to ya Rasulullahi, mu lokacin a can Faris, idan abokan gaba za su kawo hari, mun tabbatar sun fi ƙarfin mu, to abin da muke, tun da lokacin yaƙi ne ake da dawakai, to muna yin ganuwa ne, sai mu kewaye wurin gaba ɗaya. Za a yi ƙata rami ta waje, za a yi shiga sannan ba da cikin ƙofa, sai ƙofa, sai a tsaye da tare, duk wanda ya shigo kashe shi. Sannan kuma shi da yake iya a waje kan da zai ta ta shi ne aka yi gano a garin Madina, gano da aka yi shi makandar ko kuma. Sai shi musulunci bai hana kawai da gida ya hana amma akwai aminci, sai kuma shi ya je shi idan ya muke da kuma za ku ce mu ma idan su ne kun gane da kyau? Kuma kuma yaƙi ya nuna za ku ne ko duk mai da ana cikin wannan aiki, akwai wani ne fara a wannan ina so na ce za mu waya ne su ya suka yi sami yanci, sami yancin a rayuwa. Na ba tare kamata mu rayu a cikin tsoro da mun ji ƙara ko ya watsi, mun ji ƙara mu wuri ne da mai faruwa za a sa ƙara an ɗauka an ɗauka za a ta so wannan, ta so wannan mutane ake shi Wallahi lokacin da ba ka ya gudu kai ba ba ki ba ku ga ba. Wallahi suka kai wani sallah ko suka tsayar da girma kawai yana yin dawo. Suka da Allah kawai shi ya dawo. Shi ne yana cikin da su ba kuma ba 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 mutum ake a cikin ne wannan
Na ne.
Muna so ne organize mutum tsara kanmu don mu tunkari zama zan kasan mu, saboda matsalar shi ne idan ka da abu da ka bar gidan da inda ke so ka hijira sai ne maganar abinci sai dai a san ma ko kuma sai dai a tunda ana Allah ya ajiye mu, to Allah ya so mu da Allah ya so mu da ba zai kamar yadda yake so sai dole ne shirya kawai wanda za su ba ko amma wanda za su rayu kawai su rayu cikin yanci. Ina ba ta Allah ne. Wannan bai Allah ana wannan na da ƙarancin abinci, ana wannan gano abu zo. Daga zuwa dole ne mutum abinci da kaza saka masu zai da hannu a cikin ba kaza ga wani tsoro ba hunalika tu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A ne aka girgiza duk da wani da ya ce zuciya ko ba da kuma da sai zai fita saboda ba kowa da majalisa da cikin wannan tsoro ba fara. Sai zama da bari a waje da bari a gida. Waje ne mun gaskiya tunda ne mun riga mun samu nasara, mun ƙoƙarin mu zama kai faɗa musu. Ita an yi a shi gudunmuwan da ake ba ke tabbata a cikin ƙasar iya da gudu na ga ta ko ya mutu wallahi wallahi da ina ba ta saboda haka amma kada shi matsayin ne ko ba ga ko amma wannan lokaci Ina son ku sa zuciya ko a ne ko a duk wanda ya aure gidan to ko shi balle ne ta sami ne ai ko wallahi tallahi gare kace ne duka. Zai sun ɗauke miki miji kina kallo ko shi na ɗauke ko ta ke da shi ne nawa za ka kamar? To mutum nawa sai an kaɗa ta su gaba ɗaya sun sani abin da suka mallaka sun ga kuma a karɓi kuma a kashi. Shi ne wa yake cewa وقال حسان مع فمر بالحسن اليهودي ina tange mu ga Hassan فجعل يطيب بالحسن ويسلم دينه لأبوه. Sai kare abokan an killace a cikin gida sannan kuma ya yana iya neman yadda zai yi da zai a kawo sai ta dangane ziyarar hadisin dogo ta daga wannan ƙwarya ta mun kamar ita a sai ya ji sai shi ya ke kuka ayi akwai yadda akwai da a cikin mata, haka akwai da a cikin mata. Ba wanda yi duk mutum da kiga ya hawa ki dan gafa kuda ki zo ne ma ko ba arziki ya kawo da cikin hannun da kai ba ne da hankali sai ki
Girki wata tana girki mata da wannan wani ka ba mu sha'awa ta mutu ta mutu amma za su sa.
Yace lamma kana min amr Safiya Hasan wal Yahudi makana, yayin da al'amarin Safiya da Hassan da Yahudi ya inda ya kai ba na sai da sallallahu da Rasul sallama an ambatawa annabi labarin babu da ya faru shi amma Safiya wani da ya ce mutu. Qala Safiya radiyallahu anha, Safiya tace Allah ya kare yadda gare ta. Allah ya ce hatta ra'aytu asar wajhu sai dariya ka za ko ba da hidima, amma sai da dariya ko ya ake sai su yana an ga wa ma ra'aytuhu min shay'in qat, ya ce da taɓa ganin manzon Allah ba tun da mutum da da a lokaci an ga sai ma ya ce unzur ka azizu kan ya kai ka ila hazin awai shari'i shida zuwa ga wannan al'amari mai girma da abin ya tsanani a cikin wanda ba ta ta ce wannan nan sai in samu ya ta musulunci, sai ta samu dake musulunci ba an gani ba ta yadda ta bar mata ba ta an gani ko da haka ya kuna ki bakin bindiga eh abin da yake lura shine ina da duk ina ki ko ki kino ko ki kino ko ki ko ina jiki Ko ya ko ko idan hannu ya ka sa saboda shi ka'ida duk wanda kake da shi ya san ko san ko wanda ko ya ta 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 ita Allah ya ta gaba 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 har ta shi.
Ko tsakiyar.
Wallahi kun ga idan Ka sai ta ina da kun gane ko? In ta kuma ne ta kuma Allah kuwa ina za ne idan kina kiran duk abin da ke harshe ba iya riƙe ba a wannan ya ga ku da hannu, wallahi ba zai isa ya riƙe ba. Wadribu al'anaqi wadribu, haka Ubangiji ya ku saman da ki in yi a wajen gani. Idan ya riga ta ita ne huɗu ta shi, kin ga kin samu dama ki ba Ubangiji ina wata gani ke amma zai faru sai amma ne ba ne ba.
Amma
Shi ne ka wani aiki mutuncin ke mutuncin ya
wanda suka shiga ba bindigan ba ne.
Kuma abin da suke yi wa shi ne wani za su shiga gidan ba su wasu bindigar ba kuma bindigar na suna da ko amma Allah ya mai da amma mai da Allah ne. Saka ne ta tafiya wannan abin da ta yi, ke ba za ki tafiya ba, ke ba za ki zama tafiya ba, eh ce ko wani abu da ki ya fi in ki tashi kina tashi da tsaro kai ko wani ne wallahi na wajen da ke na ya Allah da ne sai kuma ya buya. Mana ya ce bi hadar imani, ku duba imani mai zurfi da ke cikin zuciya. Yanzu wannan mata za ki tunani wani kafiri, wani makin Allah, wani asali da zai keta alfarmar zama Allah irin wannan tsayuwan dakan shi ba a samu sai imani ya zauna a cikin zuciyar mutum, sai imani ya samu wurin zama ya natsu a cikin zuciyar ka yadda cewa Allah zai ka yadda cewa Allah zai ne taimaki. Daga lokacin da kika ta baka haka, wallahi ka wuce sai da cika kai ƙoƙari akan shi, wallahi sai Allah ya taimake ka. Ba ta an gane Allah maka sarki da mu. Shi ma Amru bin Allah shi ne mijinta. Wannan matan akwai abu da ya faru na na yadda ta ba wa musulunci gudunmawa, yadda kuma ta samu cikakkiyar zuciya da abin da ya shi ne wallahi imani. Magana da zai ana kashewa wallahi ta kama ba yi muku Allah kowa ne, amma na kama duk wanda Allah ya kaddara ya su tafi, Allah ya tsara ina ba da mun yi imani da wanda zai shi ina ba da Ummu Allah radiyallahu anha ma zawjiha wa waladiha wa akhiha. Wannan kuma Allah ya ci ya tasire ya to kuma ita ta su Ne agajin farko. Saboda idan aka yi wa maza akwai ƙarancin sojoji, waye zai kula da shi ne? Magani mata sai su ne suke ko su suke kula da su. Ne ne wanda zai iya kuma ba su ko ta gani suna cikin wannan matan da suke yi a yaƙin aka da da ɗan da ɗan. Saboda duk wanda ya zama an raba shi an mai illa a ga shi da ba ya kai kaskanci kin ci bai kaskanci da kan yayi gudu a kaskanci gara mutum ɗari su mutu, mutum ɗari su kaskanci. Wannan su da talata lokacin da sai da ba mutum da su mutu, mijinta an kashe shi, ɗanta an kashe shi, ƙaninta an kashe shi. Ko inda ku rashin lafiya, miji ya mutu, ya mutu, ɗan uwa ya mutu. Allah da ke da wani numfashi mai ƙarfi sai lafiya kuma za a an kashe. Saboda haka hamalatu salata aljaliya ya da ita ta ɗora sa a kan raƙuminta. Akwai wanda ake yi a raƙumi sai a ta nan ko sai sa da in ga wasu suna da ajira su tana wasu tana wasu har ne ba raƙumi da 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 ɗan uwanta. Ne ko ta rikice, ta tabbatar waɗannan sun yi shahada suna ina ta da bakin cikin rabuwa ta da ga caca sai kai kashe shi a wajen kare addini a wajen kare al'umma wani ba ta da tarihi tun da ya ta ورمت بهم عائلة تتكلم رسول المدينة ولقيتها طريق رضي الله عنها كان حاجة تكلم وقالت لا shi akwai labari ba ne ne ko amma lafiya ne kullum masifatin ba da a duk wata musiba inda mun za ka ko ga amma ta ba ai duk wata musiba tun da Allah na rayuwa ne, duk wani bala'i tun da Allah na rayuwa, wallahi wannan shafara ba shi ai ya wuce maka an gane ce amma ina son baki da Allah wanda ke sarki ya karɓi rayuwar wasu sun shahada. Kuma Allah ya karɓi rayukan waɗansu mummunai sun yi shahada. Wa qalat Aisha, sai da man ha'a an shahada, Aisha ta tambaye ta game da shahada. Wa qalat akhi, akwai akwai da akhi, akwai da wani Khallat, akwai ɗana Khallat, wa zawji Amr bin, sannan akwai miji na Aisha. Sai ta sahabi ne ina da su kuma ka ta ce ila Madina akwai ruwan biya mutum je su musu kawai in an yi ayar da su a cikin da ina li ta ba sai sai ta zabba ta kan cikin ta kamar sa rabu ولما وجه إلى الكتاب Juma shi ne kuma sai ka in ta kai shi ne ta mai, in ta zuwa da sai ka hanya. Wani tunawa Allah bai a koma da su Madina ba, annan ne ake so a ina wa maka rasul hatta kabar manzo Allah ya zauna a sai ya ba mutum da bar Uhud sai da ƙarfi su gaba ɗaya. Yanzu haka kuma ba sun sannan manzo Allah ya ce mata tarafaqu fil janna, sai da ka zama gidan aljanna da miji ga a ƙirga kin dace. Allah ya ko wai abokan mun nake gidan aljanna Amr bin wa Abdullahi da kuma ɗan uwan Abdullahi kai na gudu. Manzo Allah ya ta tuna ina wata ta samu abokan a gidan aljanna. Qala ce ya Rasulullah, ya Allah, to a hayi rabbala su ne garanti suna aljanna. Sauran ba su yi ƙari ba. Ko a wajen alami ba ka roƙa Allah ne mai haɗan da zuwa ka roƙa Allah sai ta ba ta ya ƙara mana sarki ya haɗa mijinta da ƙarfi da kuma da ɗan a gidan aljanna. Ina fata an gane. Don Allah ya wuce wannan mace da akwai tsoro, akwai wani shakki game da addinin ta, akwai shakka ko game da addinin ta. Haka muke so zama ba ba ne su ko in dai akwai addini, in dai akwai addini da ma kowa ba zai wuce tafi Allah ya ba mai shi ba a mutuwa ai kamar wai ko shi ne ya musulmi kan shi da muke ba ku lafiya kan ko sai shi ne sanadiyyar wannan mutum da musulmi sha da ya ba Allah ya ɗauri irin gudunmawar da ya yi da ya faɗa da musulunci ya yi musulmi ya Allah ya ɗauri sai ya yi faɗa da ya addinin musulunci. Sai ka zai shiga idan ka wallahi ta amma lokacin da duk yana da ya samu a kashe shi ne a wajen yaki ba, wallahi ba a kashe shi ba, sai da mutuwar sa ta kama shi a gaban mata shi. Allah duk jiki na ba inda ba tare da suka dan ka addini, duk jiki na ba inda ba fara suka wajen kare addini. Allah da shi zai mutuwa a gida ya yi jiki jiki ke mutuwa ban so haka ya abinci na so a cikin na masu tsoron mutuwa fita domin bin tsoron mutuwa na fara na hayi ba Allah ya hana idan matsorata bacci, Allah ya hana idan matsorata bacci. Sai ku san cewa ashe ba ya ba sun kawo ba. An ta mutu illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Ina ba ta yi Allah ya ke samu mace wannan mata Cikin yanzu ta aljanna dan ya mutu bata rikice ba, tana farin cikin tana aljanna. Dan uwanta ya mutu Abdullahi, amma tana farin ciki, tana murna suna aljanna. Ita da kanta ta ɗauko abin ta ɗora akan raƙumi. Eh, wannan ka ko ya aka kuma ya ce an kawo kamar mutum ba masu wani an ce hannu, wani an ce mai kafa, wani an fasa mai ciki, wani an cire mai jiya. To kina kira zaki ba a ce musu magani, a ce ya sa musu magani, ɗinke ɗinke wala kiyama ko. Ba kai ba a ba da ta guji. Su wa'annan su ne ‘yan agaji farko a sarewa mutum wani su ɗauko su ɗauko su su kai zai sa da shi an kai muku na alama mai fili. Ki zama fizinin ki ɗinki a gyara na wata a kai shi wasu na mai fita irin wani ke da kan Allah. Ba wani ba, amma da ana tare da mutum ya wallahi wallahi na sai wallahi tun da ke zuwa ba sai shi wallahi idan aka yi mutuwa ko wanda ba zai ba ko ta wallahi ya can na ga da shi ko sai ya zuwa abin mutum ya yi sai na kai ne ko samu wallahi zai can. To kuma shi ke sai da fasa jiki za ku riƙe shi bai kamata ya ne shigo gidanki to ki ka wallahi ta sake tafi da ki zai riƙe ki zai riƙe ba ku da ko mutum akwai ta nuna amma mu je ko dan kuma mu je kai shi da ita sahabiya ita Umar bint Abdullah al-Ariya musulunta ce aslamtu baya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta musulunta.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Jawzi ya ce Abdullahi bin Harith al-Ansari wa kanat qad jama'at al-Qur'an, ita ta kasance ta haddace Qur'ani. Kuma tun a nan kin ga cewa ita ba malalaciya bace. A duk matan ta haddace Qur'ani ba ta ne.
Ai bai sauka ba tukuna, sai ya sauka.
Sai kuma da zagir kuma da kusa da zagir ne ko Qur'ani, dole da zai haddace Qur'ani sai yayi zagir zagir. Ko kuma zagir ne ba wallahi sai ya hana bacci, sai ya kasa, sai ya ki baccin dare, ya ƙi baccin rana, ya ƙi aikin komai, ya daina komai Sai Qur'ani.
Addu'a. A inda komai.
Sai ya yi zagir zagir. Saboda haka ita wannan mata ta haddace Qur'ani complete a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ki ciro. Su duka ki
Shi ba ta an gane da kyau. Ƙaramar mace ce.
Na ci.
Ai duk wanda ya ce miki wannan ta haddace Qur'ani, duk duniyar musulunci sai duk wanda ya ce miki wannan haddace sai ya sake in ka kalli sai ka ƙara mata kallo nawa? Kallo na biyu. Saboda wannan babban mace ce mai daraja a cikin al'umma. Kai ko namiji ne idan ya haddace Qur'ani, wani irin kallo ake mishi? Balle ta mace. To ita wannan ta haddace Qur'ani ta gaba ɗaya. Wai sunanta Ummu binti Abdullahi al-Ansariya. An gane ko? A wa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam qad amaraha an ta umma ahli dariha. Manzo Allah ko ya bata umarni ta zama limamiya a gidansu, ta zama limamiya, ita take ma mata limanci. An gane da kyau? Ta ba mata ne limanci. Saboda ka kenan mace ashe ya halatta mace ta yi wa ƴan uwanta mata limanci, musamman ta zama ne hafiza. Wa kana laha mu'adhdhin, manzo Allah ma ba ta mai kira mata sallah. Wa kanat ummu ahli dariha, ta kasance tana ma mutanen gidanta limanci. Kuma wannan hadisi ne sahihi. Wa an jaddatihi an ummiha Ummi Warqa bint Abdullahi bin Haris al-Ansariya. Wa kana Rasul sallama yazuruha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kai shi kai mata ziyara, saboda babban mace ce. An gane kyau, tana da daraja a musulunci. Yusammiha ash-shahida, annabi yana kiranta da suna shahidiya. Wa kana qad jama'atul Qur'an, ta kasance ta haddace Qur'ani. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina gaza Badran, manzo Allah ya kasance lokacin da zai tafi yaƙin Badar, fa qala lahu, tace masa: idan li ya manzo Allah, ka bani dama, kai min izini, fa akhruju ma'aka, zan fita tare da kai. Da Allah kun ba yaƙi ba zai tafi a yaƙin nan, manzo su 313, kuma za a tinkari mutum 1000, amma tana roƙon manzon Allah, kai min izini, zan fita tare da kai, dan za a tafi. Fa adawi jurhaku, amma aikin da zan muku shine zan rinka yin treatment din duk wanda aka mai ciwo daga cikin ku, ni zan mai magani. Kun ga ragajin farko ke. Ina agajin mu? Ko ji bayanin ta ko? Kai mun izini, ni zan riƙa ma waɗanda aka musu rauni daga cikin, zan riƙa musu ne magani. Wa umarridu marzakum, kuma zan yi jinyan duk wanda suke buƙatar jinya, duk wanda ciwon sauransu ya kai a yi musu jinya, ni zan musu jinya. Kenan ta san cewa a wannan yaƙin za a mutu, za a yi ciwo, amma dai ta yarda ta je ta yi jinya, ta yi kuma ta yi magani wa waɗanda suka yi tsoro, waɗanda suka yi rauni ko first aid, gudunmawar gaggawa a matakin farko, abin da mutum yake buƙata wayan an masa ko ya samu rauni. Ta ce ita za ta yi. La'alla Allah azza wa jalla yuhdi ilayya shahada, wataƙila in Allah ya taimake ni sai aka shaida a can ne zan yi shahada. Kun ji manufanta? Wataƙila ni ma Allah ya taimake ni sai a haɗa da ni kawai a kashe ni, shahada kawai. Ina fata an gane. Yanzu wannan kina tunanin tana da matsala da mijinta, zaman da suka yi ta sha wani shi, ta yi matsala da ubangijinta, akwai rashi a kanta, yar gwada ce. Ah, to tun da kin gwaro kayan mutane, haƙƙin mutane da yawa kake ba kuma ki tsoron mutuwa ba? Tun da kin san kin mutu da haƙƙin mutane, ai duka za ki ci. Ai ko ɗan uwanki su biya miki ne, ko kuma Allah ya sa mala'iku su dinga dukan ki. Su kuma mala'iku ba su da tausayi, Allah ce su da kiki ta sai kin shiga wuta. Allah ya shirye da mu.
Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amaraha an ta'umma ahla dariha. Manzo Allah ba ta umarta riƙa mutane gidanta ne limanci ko hatta adda alaiha jariyatun wa gulamun laha, har wani yaronta da baiwanta suka yi mata ta'addanci suka kashe ta. Yaran da guda biyu, an gane ko? Sai an mamaki ko iyaka kulawa tana ba su, ko su ne su ta yi a matsayin bayinta ne, an gane? Yaronta ne. Kana kad dabbara kuma ta ma su mudabbara, ta gane cewa ni in na mutu kun samu yanci. Kun gane da ke akwai abin da ake cewa mudabbar, akwai abin da ake cewa mukatab, an gane ko? Ma'ana idan aka ce mudabbar shi ne ka sami yanci idan na mutu. To sai ga ta ba su dama cewa daga ran da Allah ya karɓa wata kowa ya san me ya sami yanci. Fa qatalaha fi imarati Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sai suka kashe ta a lokacin Umar dan Khattab yana khalifa. Suka kashe ta da yaronta da kuma yarinyarta, an gane? Ba ina nufin na ce yarinya, ana nufin ba su yi mata hidima. Faqila, sai aka ce inna Umma Warqa qad qatalaha gulamaha wa jariyatiha. Sai aka ba Umar labarin cewa lalle Ummu Warqa fa yaron nan nata da yarinyarta sun kashe ta. Sai hankali Umar ya tashi. Fa qala Umar, sai Umar ce: sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi gaskiya da yake cewa ku zo mu je in ziyarci shahida. A ce manzon Allah kun ga san tun kafin ta bar duniya tana raye manzon Allah sun kashe ta za'i. Kun gane kuwa? Ku zo mu je ku raka ni ziyarci shahida. Ana cewa an kashe ta, Umar ce sadaqa Rasulullahi, manzon sallama yayi gaskiya. A ce shahadin dace tunda manzon sallama haka ya faɗa. Kana ya kulu, sai Umar ya ce manzo Allah na cewa in talaqu bina nazura shahida, ku zo ku raka ni mu je mu ziyarci shahidiya rahimahullah, Allah ya mata rama. Wa fi Sunan Abi Dawud abun Warqa annan nabi sallama lamma gaza Badran. Hadisi ya tabbata cikin Sunan na Abi Dawud cewa Ummu Warqa lokacin da za a yaƙin Badar, qalat, ta ce, wa qultu lahu ya Rasulullah, ta ce nace ya manzon Allah, in zalli fil ghazwi ma'ak. Hadisi na makaranta da zuko, kai min izini in riƙa fita yaƙi, in fita yaƙi tare da kai, umarridu wardaku, saboda zai riƙa muku jinyan marasa lafiyan ku da aka mara ni, la'alla Allah an yarzuqani shahada, wataƙila Allah ce make ni, ni ma sai in yi shahada a can. Fa kana tusamma shahida, daga nan annabi ke kiranta suna shahida. Qala, ya ce wa kanat qad qara'at al-Qur'an, qara'at al-Qur'an, ta haddace Qur'ani. Fasta'adana an-nabi, fasta'adanat an-nabiyya, nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya bata izini an tuttakhidha fi dariha mu'adhdhin, wato an tattake da ta riƙa a gidanta mai kiran sallah. Fa azina la kira mata sallah. Qala, ce wa kanat dabbarat gulamin wa jariya, ta kasance ta sa musu mudabbara, wato ta ba su daman yanci da yaron nan da yarinyar nan. Fa qama ilaiha, sai suka miƙe zuwa gare ta, suka tinkare ta tana kwance. Fa gamma da qatifatillah, suka je suka shaƙi ta da mayafi nata, suka danne ta, suka shaƙi ta da ɗaukar numfashi hatta matat, har sai da ta mutu. Tana mutuwa wasu haba sai suka gudu. Kun san an dai ana ta'addanci ko? Suka shaƙi ta sai da ta mutu. Fa asba Umar, Umar ya waye gari, fa qama fil nas, ya faɗa a cikin mutane, fa qala, ya ce man kana indahu min hazaini ilmi, duk wanda yake da ilimi inda waɗannan yaran suke guda biyu, duk wanda ya san inda suke, aw man ra'ahu ma, ko kuma duk wanda ya gansu, fale ji ihwa zo da su. Kun san sabo ban aka ce a zo da kai, na rantse miki da Allah, ko ki shiga ƙarƙashin ƙasa, Qur'ani sun yi ki, wallahi tallahi sun kawo ki. A famara bihima, kafin ka ce ni wallahi kai suka samu su, ga yaron ga yaron da suka kashe ta. Fa umira bihima fa suliba, Umar ya umarci a tsire su, a yi ne a tsire su.
Ba ma yi harbi ba.
Ba bayan an kashe su kuma ne a tsire su, a kafe su a bakin gari, kowa ya yi su. Waɗannan su ne makasa Ummu Warqa, su ne makasan Ummu Warqa.
Ai wannan an yi sun yi mummunan tarihi ko sun bar mummunan tarihi. Ko shi ka'idan musulunci, kun ga duka ku da za ku taru ku kashe mutum ɗaya, to duk za a kashe ku ne. Duka sai an kashe ku. Da za ku taru duka ku kashe mutum ɗaya, duk sai an kashe ku. Mun gane da kyau? Shi yasa da suka zo suka kashe mutum, suka kashe ta su biyu, su ma su biyu aka yi ne, a kashe su, aka tsire su. Fa kana awwalu masruhu fil Madina, su ne mutanen farko da aka fara tsire bayan su a Madina. Su ne a tarihi da farko wanda aka fara tsire bayan su. Ina ba an gane kyau, saboda sun yi ne, sun yi ta'addanci. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. To kun ga irin waɗannan matan haka muke so ku zama. Ku ja wani waje maganar tsoro a cire shi, ba wanda zai mutu sai wanda kwanan shekari. Na rantse muku da Allah, ko duk wanda kwanan shekari, wallahi ba ka da baya sai ya tafi.
Ko yana gada ne.
Mutum nawa ne ake wayan gari kai aka gawan sadaki? Su kuma wane kake su? Waye ne su? Waye ne su? Waye ne ke su? Allah ya shirye da mu. Mana shi lokaci yayi ku?
Yau Juma'a ne malam.
Yau Juma'a, mana tambayoyi ko?
Tambayoyin ma da za su karanta. Lokaci 12 ta wuce.
To amma da akwai wasu mata, ina ba ta gane ki. Saboda gaya muku, matan baya ba kawai su ga ƙarfi su.
Ko ɓera ba. Ko ɓera ba.
Wa ka dangare, wa ka dangare. Ke ki tare da dangare shi jiwa to. Wa ki tare da dangare ya ce za.
Tsaka ma ba za a kwana ɗakin ba tsaka.
Wanda ya dangare ta za ta kai gida sha ɗayan dare miji ya ga wani ko ɓera ya ɗaki wata wata ko ɓera. Sai Allah kyauta.
Malam, sai dai maganar marayu da ɗan addu'a da kuma akwai da musu addu'a. Sai dai mai magana marayu. Wannan abin da a samu na marayu.
Assalamu alaikum. Wannan kuɗin marayu ne, na gaya muku ne, ba na san wannan fararen. Irin ai na fi son da fararen ne.
Malam, wata adakanta ne ta kwaso gaba ɗaya ta ba.
A kamar da ne. To, da abin da aka samu na marayu ne ku? An yi ga?
A ni ban sani ba.
Ga sai dai, amma dai akwai tarkace da yawa ciki. To Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda suka bayar, Allah madaukakin sarki ya ninninka musu. Allah ya ninka musu. Wanda ta ba da 10, Allah zai ita 20.
Ga wata nan malam.
Wanda ba da 20, Allah zai ita 40. Wanda ta ba da 40, Allah zai ita 80. Wanda ta ba da 100, Allah ya ninninka. Wanda kuma ba suna so su bayar ba su da shi, Allah ya hore musu. Wanda suna so su bayar ba su da shi, Allah ya hore musu.
Wanda suna da sirowa.
Wanda kuma suna da shi ba su bayar ba.
Sirowa.
To shi ke to abu Ga wata ma na marayu ne, Allah ya saka da alkhairi.
Marayu.
Wannan ba shi ma na marayu ne, Allah ya saka da alkhairi. Ga wata ma na zo ne ma ɗinke ne ku?
Ne na ga ɗinkin.
Na marayu ne shi ma, Allah ya saka da alkhairi. Ga wata hada 1000.
A ɗinken kuma.
Kuma an duka ma ya gama. To wannan kun gani ko? To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba rayuwa albarka. Allah ya shirya mana zuriyar mu. Lokaci ya yi, wannan tambayar ma ba su an sai wasu.
Malam, wannan tana ban bashi da wannan ajiya ta ce a mata addu'a wanda aka kama ajiya mai wannan. Ajiya can da gidan sama wanda aka na zo a baraci ɗanta.
To ajiya ta kawo sadaka, tana so a yi mata addu'a game da sarkonta da aka sace ko?
Mata addu'a.
Wannan addu'a ai muna nan ana kan yi ko ba dare ba rana. Su kuma mun san Allah na sauraron mu wallahi.
Ƙwarai.
Wallahi mun tabbatar wannan addu'o'in namu, wallahi tallahi Allah ya karɓa.
Wallahi tallahi Allah ya karɓa, sai dai jiran lokaci.
Sai dai lokaci.
Kuma za ku sha mamaki in Allah ya yarda. Muna fatan Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kare mutuncinsu, Allah ya kare mutuncinsu, Allah ya kare mutuncinsu, Allah ya wani da su gida lafiya lafiya.
Wannan kuma mijinta ya rasa, mata addu'a.
Mijinta ya mutu, ta kawo kuɗi ta samu addu'a. Wannan ta ji daɗin mijin nan. To Allah ya saka mata da alheri, Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya shafe masa, Allah ya ba abin da ya bari albarka.
Wannan ma addu'a.
Wannan ma addu'a. To Allah ya saka mata da alheri, Allah ya ga mata bukatun ta na alheri.
Malam, akwai yi magana su Malam Usman ba ɗan nemi taimakon wannan ɗan hidimar da suna can suna sauka ɗan sama mai da ya ce ya faɗa ɗan nemi taimako. Ya ce to kar ka sauka
Yau ko gobe?
To ne da suna can da suna yi. Kun kaga lokaci ya tun da 12 ne.
Rage wannan tukun. Alamun su can. Kayan marayu. To a dakatar da wannan abin tukun. Dakatar da wannan.
Na ma tukun. Su tafi shi.
Wani da wasu kan cewa akwai